الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan rana ta Juma'a 11 ga watan Almuharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta daidai da 20 ga watan 8 na miladiya 2021, cikin wannan halka mai suna Kyakkyawa Abun Koyi, cikin inda muke karanta sira ta Sayyidina Rasulullah. Idan masu bin mu ba su manta ba, muna cikin nasaba ta Sayyidina Rasulullahi, saboda Annabi alaihi salatu wassalam tsarkakakke ne azalan wa abadan. Muna cikin wannan kaka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda an ka ɗauko wannan nasaba ta sama daga Annabi Ibrahim alaihi salam, a bisa ruwaya mafi inganci shine kaka na tara. In ka ɗauko daga ƙasa tun daga kan Abdulmutallib, a bisa ruwaya wacce tafi inganci kaka ne na 15. Shi wannan Huzaima a kansa za mu tashi, Huzaima ɗan Mudrika. Shi Huzaima ɗan Mudrika sunan matarsa Awanatu binti Sa'ad bin Qais Ailan. Wato shi Huzaima sunan matarsa Awana. Sai an kawo maka wanda ya haifi manzo Allah, wanda ya haife shi, wanda ya haife shi, haka mata ya din sai an kawo maka. To shi Huzaima wa ya haifa? Huzaima Kinana ya haifa. Kinana ɗan Huzaima, wanda Annabi alaihi salatu wassalam yana faɗar hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari ya rawaita a cikin lissafa nasabarsa, yana cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Annabi Ismaila daga cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim, sannan daga cikin 'ya'yan Annabi Ismaila sai ya zaɓi Bani Kinana a hadisin sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga kenan yana faɗar silsilarsa da kansa sallallahu alaihi wasallama. Yace da Allah ya zaɓi Bani Kinana, daga cikin Bani Kinana sai ya zaɓi Qurayshawa, daga Qurayshawa Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Bani Hashim, sai ya ce sai Allah ya zaɓe daga cikin Bani Hashim, ɗan Hashimawa ne shi manzon Allah. To shi Kinana, wace ce matar Kinana? Sunan matarsa Barratu bintu Mur bin Id, sunan matarsa kenan shi Kinana. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan suna na Kinana kamar yadda muka faɗa a cikin wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaice shi. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin silsilar nan da yake faɗa tasa a cikin wani hadisi na Imam Muslim, wanda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabul Fada'il, wato littafi na falaloli, a cikin babun nan na falala da daraja ta nasaba ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisin, ya ce na fito a cikin tsarki tun daga Annabi Adamu, aure ne ya haifar da ni, inji manzon Allah. Wani abu na barna ta jahiliya bai shafe ni ba tun daga Annabi Adamu. Shine lam tazal fi dama'iral kauni tuktaru lakal ummahatu wal aba'u ma madat fatratun min ar-rusul illa bashara qaumaha bikal anbiya. Wato wannan hadisi da manzo Allah yake cewa kharajtu min ladun adama min nikahin ghairi sifahin, tun daga Annabi Adamu aure ne ya haife ni. Wato auren koda na zamanin jahiliya ne, koda na lokacin fatara ne, aure ne ya haifi sirrin sai na Rasulullahi. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Muslim ya rawace shi. To Kinana kuma wa ya haifa? Sai wa in an yo ƙasa sai Nadaru. Shi Nadarun nan wani mutum ne da ya shura kyau da tsafta, saboda Allah ya tattaro manzo Allah komai. Shi Nadaru ɗan Kinana kenan. Sunan matan Nadaru Atika binta Adwan. An kirawo Nadaru ne da Nadaru saboda tsaftarsa, saboda kyakkyawar siffarsa. Mutum ne kyakkyawa wanda Larabawa suke alfahari, suke buga misali da shi. Shi Nadaru to kakan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, na 11 daga sama, na 13 daga ƙasa kenan. Shi Nadaru sunan, wato sunan Nadaru ɗin wato Kaisu asalin. To amma da aka sa masa Kaisu bayan ya girma ya zama ɗan gaye, ɗan kwalliya ne, ga kyau ga kwalliya. Shi sa ake kiransa Nadar, daga nazara ne.
Shi ne matattarin Ƙuraishawa a kaka na sama a wani ƙauli na malaman tarihi. Matattarin Ƙuraishawa nan ne, daga nan ake tinkewa, saboda shi ne kakan Fihiru, kaka ne ga Fihiru. Shi ko Fihiru ɗin shi ake kira Ƙuraishu, kamar yadda za mu samu nan gaba. To daga iya in an zo Nazaru, to wato laƙabi da Ƙuraishu ta ƙare, koko daga iya Fihiru in an to daga ƙasa ake laƙabi daga wato iya Ƙuraishu, saboda shi Fihiru shine Ƙuraishu, kamar yadda za mu samu nan gaba. Shine abin da malamai suka faɗa. Wasu malaman tarihi suka ce ba a gaya wa wani daga cikin wasu ‘'ya'ya na Larabawa daga sama daga Nadaru a kirawo shi Ƙuraishiyu, bari dai ana kiransa Kinaniyu. To shi Nadaru wa ya haifa? Maliku ya haifa, Maliku ɗan Nadar. Ya sunan matar Maliku ɗin? Shi Maliku sunan matarsa Jandalatu bintul Harsi, daga Bani Jurhum take. Larabawan nan na farko da muka faɗa, waɗanda suka zo suka kewaye garin Makka lokacin da sai da Hajara tana nan zaune da ita da ɗanta Annabi Ismail. To ita wannan mata ta Maliku wadda kiranta Jandalatu, wato ita daga Bani Jurhum take. To daga nan fa sai ayyo ƙasa. Shi Maliku wa ya haifa? Firu ya haifa. Shi Firu an ce lokacin da aka haife shi ne mai kyakkyawan jiki, sibil sibil. Shi sa babansa Maliku ya kalle shi, wannan sai ka ce dan mugurji, saboda kyawun jikinsa, sai kiransa Firu. Asalin fasarar Firu kamar dutse, dan mugurji. Da saboda haka shi Firu ɗin nan dan Maliku, yaya sunan matarsa? Sunan matarsa Ummu Ghalib, amma sunanta na asali Laila bintu Sa'ad, daga Bani Huzail take. Shi Firu ɗin nan shi ake kira Quraishu a cikin mafi ingancin yawan malaman sira, shi ake kira ɗin Quraishu. Shi Firu shi ne Quraishu ɗin. An sanya wannan ƙabila Quraishawa daga gare shi abin da ya ƙasa, wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambace ta a cikin Alƙur'ani, har sura ce da ita, ko ka kira surar suratu Quraishin ko suratu Shita'i, saboda Allah ya ambaci Quraishawan a ciki, ya ambaci al'adarsu ta fatauci lokacin sanyi da lokacin zafi. Li ila fi Quraish ila fi murilati shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt. To saboda haka shi Firu ɗin nan shine Quraish ɗin, kamar yadda Alƙur'ani ya ambaci wannan ainihin kabila. Mutum ne jagora jarumi a cikin al'ummarsa, kuma mai jagorantar yaƙi ne. Ya jagoranci yaƙi a cikin Bani Kinana ɗan uwansa, lokacin da iyaki wani sarki da ake kiransa Hassan Alhimyar. Shi wani sarki ne a Yemen. Su mutanen Yemen da yawa suna da gira, suna son ɗakin Allah. Gashi ko ɗakin Allah a garin Maka Allah ya ajiye shi. To wani lokaci, a lokacin shi Firu ɗin da jarumtarsa da komai, sai wancan sarki Himyar daga ƙasar Yemen ya zo zai yaƙi garin Makka don ya ciccire duwatsun ginin Ka'aba ya kai garinsu, saboda gira yana gira cewa duk inda za a to inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lillazi bi Bakkata ɗin nan da Allah ya ce. To su mutanen Yemen Larabawa suna so su kwaɗayin su ɗauke duwatsun su je su gina ɗakin a garinsu. Kaga ai an yi haka a lokacin da za a haifi manzo Allah ma, lokacin da aka gina wancan kanisa, lokacin da Abarhata zai zo, ai nan ma wani ne daga cikin ƙasar Yemen ɗin ya gina ɗaki irin ɗakin Ka'aba. Wasu Larabawa suka je yawo na fatauci, sai ga irin wannan ɗaki, aka ce irin na garinsu ne, suka shiga suka yi bayan gari a ciki. Wanda da sannu za mu zo wannan in mun zo wato an wiladati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ala ayi halin da shi Firu jarumtar nan tasa da shi Hassanu Himyari ya zo zai yaƙi Maka ya ciccire dutsen Ka'aba, duwatsun Ka'aba, ya je ya gina ta a garinsu. To shine ya fita ya yaƙe shi, kuma shi Fihirun ya samu nasara akan Himyar ɗin nan. Shi Himyar, Hassan Himyar ya gudu gaba ɗaya. Saboda haka su waɗannan Ƙuraishawa daga ƙasa sun samu wato baɗan, wato gida-gida har wajen su 12, wajen ƙabila 12 ce ta kasu. Ana kiran ƙabilar farko Banu Abdulmanaf, ta biyu ana kiranta Banu Abdiddar bin Qusay, ta uku ana kiranta Banu Asad bin Abdul Uzza bin Qusay, ta huɗu ana kiranta Banu Zuhra bin Kilab, ta biyar ana kiranta Banu Makhzum bin Yaqaza bin Murra, ta shida ana kiranta Banu Tamim bin Murra, ta bakwai kuma sunanta Banu Adi bin Ka'ab, Ta takwas ana kiranta Banu Saham bin Husais bin Amr bin Ka'ab, ta tara sunanta Banu Amir bin Lu'ai, ta goma sunanta Banu Taimi bin Galib, ta 11 sunanta Banu Haris bin Fihr, ta 12 kuma sunanta Banu Muharib bin Fihr. To waɗannan Qurayshawa sun karkasu Daga ƙasan Firu Allah ya bashi albarkar 'ya'ya har ya zama na ƙabilun su kansu sai da suka so gida 12. Inna iddata shuhur kenan. Sai da aka sasu gida 12. To amma wasu su sun yi balaguro, sun bar asalin cikin kwarin Makka, cikin garin Makka sun yi balaguro sun fita, domin ɗan adam ba ka raba shi da yawo, musamman ma Larabawa. To saboda haka, to amma waɗanda suke zauna daga cikin Ƙuraishawa wanda ake kiransu 'yan ba'aha, 'yan kwarin Makka, Ƙuraishawa zaunannu a garin Makka, su ake kira Ƙurayshawan kwari. Akwai kuma wasu Ƙuraishawa wanda suke gefe, wanda suka yi balaguro, suka yi intikali, suka bar ainihin cikin kwarin Makka, ana kiransu Ƙurayshawan kewaye. To shi manzan Allah yana daga cikin Ƙurayshawan cikin garin Makka, shi almakiyu ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yana daga cikin waɗannan Ƙuraishawa na cikin kwarin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine al-abtahi, wato na cikin kwarin garin Makka sallallahu alaihi wasallam. To daga nan shi ainihin wato wannan Fihiru ɗan Malik, waye ɗansa wanda ya fita daga jikinsa? Galibu ne ya fita daga jikinsa, shine kaka na 14 daga sama, kaka na ainihin wato 10 daga ƙasa in munto. Shi Galibu ɗan Fiyar. Wace ce matar Galibu? Ana kiranta Ummu Lu'ayyi, wato babar Lu'ayyi wadda za ta haife shi, wato ita ce mahaifiyar Lu'ayyu. To ya sunanta na asali? Sunanta ita ma Salma, kamar yadda za mu samu a nan gaba kakar manzan Allah ta biyu, wato bayan Fadima mahaifiyar Abdullahi dan Abdulmutallib. To mahaifiyar Abdullahi ya sunanta ita? Amma mahaifiyar Abdulmutallib din ya sunanta? Sunanta Salma. Kaga a cikin kakannin manzan Allah akwai Salma Salma, kamar yadda za mu samu Fadima Fadima, kamar yadda za mu samu Atika Atika. Hamamatu waji dawi wailaki malaki faqadihi tilita zakara na jalal awatiki. Annabi yana da Atikawa, annabi yana da Salma Salma, annabi yana da Fadimawa sallallahu alaihi wasallam, wanda duk in karatu ya zo duk za mu ji su ɗaya bayan ɗaya, alfarmar sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ita wannan mata ta Galibu sunanta Salma binta Amr, tana daga cikin Bani Khuza'a, wato shi wato mahaifinta Al-Khuzai ne. To shi Galibu wa ya haifa? Lu'ayyu ya haifa, shine Lu'ayyu. Shi Lu'ayyu an yi ishtiqaqin suna ne daga la'a, wato la'a kaman bajini a cikin shanu, saboda suna da kirari. Dukka zaka ga sunayen daga tsafta sai kyauta sai tattaro al'umma sai hidimtawa al'umma, shine lakabinsu. Shi Lu'ayyu ɗin nan daga la'a ne, sai aka ta sigiransa aka ce Lu'ayyu. To waye la'a ɗin? Wato kaman bajimin sa ko kuma kutunkun bauna, domin su a cikin mazajen abubuwa idan namijin abu ya riƙa yana da suna. Yanzu idan namijin kaza ya riƙa, ai sunansa zakara. Idan namijin saniya ya riƙa, ai sunansa bajini. Idan namijin raƙuma ya riƙa, sunansa amale. To idan ɓauna ce sai ta zama kutunku ake kiransa. Sunan wannan kutunku kaman kutunkun ɓauna. To wannan Lu'ayyu ɗin kaman tasigiri ne na kutunkun ɓauna. Abin zai shiryar da kai ne zuwa nuna jarumtarsu da bajintarsu da girmansu. Shine abin da shi fassarar Lu'ayyu take nufi. To Lu'ayyu shine ɗan Ka'ab. Lu'ayyu ɗan Ka'ab, wato Lu'ayyu wato ɗan Galibu ne ai. To shi wa ya haifa Lu'ayyu? Shi Ka'abu ya haifa. Sunan matar Lu'ayyu Ummu Ka'ab, sunanta Mariya, wadda daga Bani Quda'a take. Ita wannan Mariya tana daga cikin Bani Quda'a. Saboda haka shi Ka'abu ɗan Lu'ayyu, sunan matar Ka'abu ɗin wato Wahashiya bintu Shaibana, daga Bani Fihir take ita ma. Shi wato wannan Ka'abu yana daga cikin manyan Larabawa a zamaninsa, don shi ne ya fara sunanta Larabawa. Idan Balarabe ya ga dare ya yi, sai ya kunna wuta akan dutse, wai ko da ɓatacce yana jin yunwa daga nesa bai san masauki ba, to wannan wuta ta kan dutse ana kiranta alam. Ana nuna alama zo nan gidan garar baƙi ne, ko mun san ka ko mu san ka ba. Yana daga cikin Waɗannan ƙabilu da Allah ya zaɓa wa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita Larabawa ita ce babbar ƙabila da tafi kowace ƙabila daraja duniya da lahira. Domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu so Larabawa saboda abubuwa guda uku. Na farko, shi manzan Allah balarabe ne. Arani uhibbul urba wa saba jumlatan. Haka Shehu Salam yake cewa, ya ce ni ina gani na ina son Larabawa da sabon manzan Allah gaba ɗaya, wa alan wa ansaran wa sunan wajiri, wala siyama shaykhaini, musamman ma Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu. Yace ina ƙaunar su. To manzo Allah ya ce mu kaunaci Larabawa saboda shi ba Larabi ne, sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, muna ƙaunar Larabawa. Kuma ya ce saboda Alqur'ani ba Larabi ne, Alqur'ani da Larabci aka saukar da shi. Kuma manzo Allah ya ce saboda zancen yan aljanna a cikin aljanna da Larabci ake yin sa. Saboda haka muke kira ga al'ummar musulmai mu ba da himma wajen hidimta wannan luga ta Sayyidina Rasulullahi. Kuma luga ce gagarau. Duk lugar duniya babu lugar da za ta nuna ma abu biyu shine guda biyu ba da sai an lissafa ma an yi dalla dalla ba, sai Larabci. Yanzu Bahaushe in ya ga yara guda biyu, cewa zai yara guda biyu, yara guda biyu, zai ce sai ya ce guda biyu. Amma Balarabe cewa zai waladani kawai ya gama. Shi Bature cewa zai ma two boys, sai ya kawo, sai ya lissafa maka. Amma a yaren duniya Larabci ne kadai ke da wannan miza, saboda Allah ya zaɓi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To shi wannan Ka'abu yana daga cikin manyan Larabawa wanda ya fara sunnanta a tattaro mutane a ranar Juma'a, a ciyar da su, a shayar da su. Haka suke al'adarsu. Allah ya gadar mana.
Amin.
A nan muke kira ga al'umma, musamman a yanzu, al'umma wanda Allah ya hore muku hali, a kalli halin da talaka suke ciki. Ina faɗar wannan kullum, muna kwana da tausayin 'yan uwanmu talakawa, muna tashi da tausayin 'yan uwanmu talakawa. Akwai magidantan da da yawa wasunsu a gurin kasuwancin nasu ma ba kowa yake samun ₦2,000 tasa kullum ba. Kai akwai wanda ba samun ₦1,000 a kullum, kai akwai wanda ba samun ₦500 a kullum. Wani ma gurin sana'ar tasa babu a yanzu, kuma yana da 'ya'ya wanda a yanzu kwanan abinci na rayuwa akwai kwanan da ya kai ₦1,500. To yanzu mutumin da yake da 'ya'ya 10 ko 'ya'ya 15, misali mu da Allah ya ba mu 'ya'ya ɓangarewacin arewacin Najeriya, yanzu mutumin da ya waye gari yana da zuri'a irin wannan bai aje ₦1,000, 2,000 tasa ba, ina zai sa kansa? Wanda ko babu komai, ko da da ake zaman lafiya lafiya ɗin ma cikin walwala a rayuwa, a irin wannan lokaci na yau ruwa gobe ruwa, lokacin da marka marka ta shiga, shi abinci bai gama zuwa ba, na rumbu ko na sto ya ƙare, ɗan adam yana shan wahala irin wannan lokaci. Saboda haka da wannan nake kira zuwa ga al'umma masali, don girman Allah a dubi talakawa. A nan ne ake sayan aljanna. Umar ɗan Abdulaziz an ce me zai sa ba za ka yi wa Ka'aba riga ba? Ya ce wallahi in sa lauma ɗaya a cikin mumini ya fi in yi wa Ka'aba riga, domin mumini ya fi Ka'aba darajar girma a gurin Allah. Saboda haka talakawa suna cikin wahalhalu, ‘yan uwa a taimaka. Kuma taimakon nan kada mutum ya ce wai sai ya tara da yawa. A ɗan abin da ka mallaka ɗin a ciki za ka iya taimakawa. Saboda haka a taimakawa talakawa, Allah ya rangwanta mana. Alfarmar sai na Rasulullah. To kaji dai al'adar Larabawa, tattara al'umma, ciyar da su, shayar da su, taimaka musu. To shi wannan kaka na manzon Allah Ka'abu, dan abin da ake kira Ka'abu ɗin ɗaukaka, kamar daga Ka'abatu ne yayi ɗaukaka, abin da ya ɗaukaka shi ake kira Ka'abu ɗin. To kaji yanda shi ya fara sunnanta a tattara mutane a rana irin ta yau, ranar Juma'a. Shi sa manzo Allah ya yi bayani akan ranar Juma'a ɗin nan da falalai yi masa salati. To gashi shi wannan karatu ko wannan halka ta kyakkyawa abun koyi tana zuwa ranar Juma'a ɗin. To Ka'abu shi ya fara asasa ranar Juma'a, suna kiranta Humul Aruba. To gashi kuma ta zo, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya zaɓa wa al'umman musulmai. An taya wa Yahudawa su karɓi Juma'a, ba su karɓa ba. An taya wa Nasara su karɓi ranar Juma'a, ba su karɓa ba. Allah sai ya ajiye mu al'umman musulmai, ya ajiye mana ranar Juma'a.
Alhamdulillah.
Wanda duk wanda zai je Asabar sai ya biyo ta Juma'a, ballantana wanda zai je Lahadi.
Alhamdulillah.
Saboda haka muna godiya ga Allah, rana ce mai daraja, Allah ya ambace ta, har sura guda ce da ita. Ya wallazina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi. Allah ya sa yan uwa suna daga cikin ahlul zikiri din. Wannan zikiri da ake na hailala da yawa bayan la'asar, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi irin sa'a a ranar juma'a, ya ce kicce babu wanda zai dace da ita sai Allah ya gafarta masa, matuƙar bawa ya dace yana ibada. Malamai sun yi maganganu akan wace sa'a ce, wasu sun ce duk ranar juma'a, wasu sun ce lokacin da mukutarin azhar ya shiga ne, wasu sun ce lokacin da liman ya zauna a ainihin huɗuba ta farko kafin ya miƙe ta biyu. Amma ƙauli mafi inganci bayan la'asar ne zuwa faɗuwar rana, inda mu 'yan Tijjaniya muke wa Allah godiya, wannan lokacin baya samun mu muna surutai, wannan lokacin yana samun mu muna zikirin Allah, muna maimaita la ilaha illallah, kalimatu taqwa ɗin nan. To wannan ranar juma'a daga cikin kakannin manzon Allah, kaka na 8 daga ƙasa, kaka na 16 daga sama, shi Ka'abu shi ya assasa taro a ranar juma'a, kuma Allah ya tabbatar wa da manzan Allah wannan aiki na kakansa, yake ta zama shari'a. Kamar yadda in mun zo gurin Abdul Muttalib za mu ga ai wannan fansar raƙuma 100 da ya fanshi Abdullahi ɗin nan, sai gashi fansar raƙuma 100 ta zama fansar duk dai ayyukan kakannin manzan Allah, Allah ya dinga tabbatarwa saboda girman sa yana Rasulullahi. To mai kallo, saboda yanayin lokaci ko mai sauraron mu, saboda hararar lokaci da yake mana, a taƙaice dai irin waɗannan makarim akhlaq manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a zahirance ya tattaro su daga iyaye da kakanni, dan asalin kware ne. Amma a haƙiƙa dama haka Allah ya halicci manzan Allah, haka Allah ya halicci manzan Allah, har ya yabe shi a cikin Alƙur'ani da wannan khuluqi azim, sai ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Haƙiƙa ya Rasulullahi, wallahi kana kan ɗabi'a babba, babbar ɗabi'a. Annabi mai gaskiya ne, annabi mai tawabu ne, annabi mai kyauta ne. Kamar yadda muka faɗa, mu kallafa wa kanmu taimako. Duk fa mutumin da ya shiga cikin biyan buƙatar ɗan uwansa, to Allah yana shiga cikin buƙatunsa. Haka Allah ya alƙawari. Kuma wallahi ina rantsewa, duk da ba kwa bi na bashi rantsuwa, duk mutumin da ya kallafa wa kansa taimakon al'umma, to ko da mutum ba musulmi ba ne, ko mutum ba musulmi ba ne, matuƙar yana taimako, to sai Allah ya dafa masa cikin nasa lamarin. Ai da yawa malamai suna cewa turawan nan da suka ci gaba, Allah yake buɗe musu kwakwalensu suke yin abu kaga kamar su dabaru. A wai himmar su su kawo abin da za a ce sun yi suna, sun taimaka wa mutane. To tunda sun tsaya cikin taimaka wa mutane, to Allah sai ya tsaya musu ya dinga faɗaɗa musu kwakwalensu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa abin da yasa muke maimaita maganar taimako ɗin nan a zamanin neman taimako al'umma suke. Manzo Allah ya ce babu wata rana wadda rana za ta fito sai mala'iku biyu suna gefe, ɗaya mala'ikan yana cewa Allahumma a'ati munfiqan khalafan, Allah duk mai ciyarwa Allah ka mayan masa mayau. Ma'ana duk inda aka fitar da allura Allah ka mayar da garma, ko duk inda aka fitar da allura Allah ya fitar da tirela. Ɗaya kuma mala'ikan ca yake cewa Allahumma a'ti mumsikan talafan, Allah duk mai mammako Allah ka haɗa shi da asara. Haka mala'ikun suke faɗa, in ji manzan Allah. To wallahi inda arzikinka zai samu kariya daga sharrin masharranta ko gobara ko wata asara, sadaka ce, ciyarwa dan Allah, shayarwa dan Allah, wanda ga talakawa nan ba sai ka yi cigiya ba, akwai su a ko'ina. Allah ya ba mu ikon abin da za mu taimaka bayan Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shine sahibu makarimul akhlaq. A ƙarshe ina amfani da wannan dama ina daɗa miƙa saƙon ta'aziyyarmu da jajenmu cikin 'yan uwa waɗanda suka zo zikirin juma'a a jihar Bauchi, zawiya ta Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Waƙi'a ta same su, wasu azzalumai suka tare su babu laifin tsaye babu na zaune, suka yi musu ta'addanci, suka yi musu kisan gilla. Allah ya karɓi shahadar waɗannan bayan Allah da aka yi kisan gilla. Su kuma irin waɗannan miyagun mutane wanda zama ya haɗa mu da su, Allah ya mana maganin su. Kuma muna kira ga gwamnati ta ɗau mataki mai kauri mai zafi wanda wani ma ba zai sake sha'awar ya yi irin wannan ba. Domin idan wane ya yi ɓarna aka ƙyale shi, to an ba da wata ƙofar wani ma ya yi ɓarnar. Mutanen da ake kallon su masu haƙuri ne, ran da duk suka tijire to kuma abin ba zai kyau ba.
Kuma wannan musulmi aka taɓa shi, idan an taɓa musulmi babu magana ɗan ƙungiya A ko ɗan ƙungiya B ko ɗan ƙungiya C. Su maƙiyan addini, maƙiyan musulmai, ba ruwansu da ƙungiyancinka. Ai kullum na faɗa a cikin jilsa, ja'in ja da jayayya da hayaniya da gaba tsakanin masu la ilaha illallah zamani ya wuce. A zo a haɗe kai, inda muke da rabuwa kowa ya ɗau ra'ayinsa. Daman saɓanin ra'ayi abu ne murusi, abu ne na an gaja ka, ba za ka taɓa haɗa al'umma akan ra'ayi ɗaya ba. Amma abin da ya haɗa mu ya fi abin da ya raba mu yawa. Saboda haka ina kira ga sauran kira ƙungiyoyi na masu la ilaha illallah, mu mulmule mu zama abu ɗaya, mu mulmule mu zama abu ɗaya. Ba ruwan masu kashe mu da bambancin aƙidar mu, ko ce ni wannan ɗan ɗariƙa ne, ko wannan ɗan izala ne, ko wannan ɗan kaza ne, ba ruwansu da wannan. Allah ya haɗa kawunan mu.
Amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, Najeriya ta arewa daga sauran ƙasashen musulmai. Za mu takaita a nan sakamakon lokaci. Abubuwan da makaranta daidai Allah ya ba mu ladansa. Mai neman ba mu shawarwari zai ba mu akan shawara akan lambar 070 36 23 27 21.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.